Da Izala da ɗariƙa da Shi'a da Salafu duk abin tausayi ne. Suna faɗa ne fa kan wayannan sunan da ke sammaitumuha antum wa aba'ukum. Shehu Tijjani ba shi nan ba, Abdul Qadir ba shi, Ibn Taymiyya ba shi ba, Husaini jikan Annabi ba shi. Akwai inda Allah ya gaya maka Alqur'ani Husaini jikan Annabi ne? A Qur'ani ka zo da wurin. Asma'un ne sammaitumuha antum wa aba'ukum. Ba kwa duba Qur'ani ne?
Manzo Allah shine eagle, sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine alwarqa'u, shine al'uqabu, shine algurabu, hankaka.
Wannan karatun na ɗaya daga cikin salon karatun Malam Muhammad Usman Ɗangungun wanda yake a garin Kaduna da kuma Sheikh Malam Mansur Kaduna, a inda wasu daga cikin malaman jihar Kaduna suka kai ƙorafinsu a fadar gwamnatin jihar Kaduna, a inda suke roƙon gwamnatin ta jihar Kaduna ƙarƙashin gwamna Malam Uba Sani da ya gayyaci malaman guda biyu, Malam Muhammad Usman Ɗangungun da Sheikh Malam Mansur Kaduna, a inda suke zargin Malam Mansur Kaduna ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a inda ma ya kira shi da hankaka. Malam Abubakar Shehu Zaria yana ɗaya daga cikin malaman da suka kai wannan ƙorafin a fadar gwamnatin jihar Kaduna. Ya muna bayanin kowa suke zargi da dalilin da yasa suke zargin su.
Daga cikinsu akwai wanda ake kira Malam Mansur a nan garin Kaduna, wanda ya kamanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hankaka, wanda mu a musulunce mun san wannan kamantawa ce ta aibi da cin mutunci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, mun ja hankalin gwamnati da gargaɗi akan abin da ya shafi mutumin da ke ƙoƙarin asasa da'awa ta Tatsine, wato Malam Dan Gungu kamar da suke cewa a nan cikin garin Kaduna, wanda muna ganin mu a jihar Kaduna da'awarsa a wannan gari barazana ne ga zaman lafiya kafin ma ga addini, saboda jihar Kaduna gari ne da take da tarihin rikice-rikice na addini. Ba a jima ba aka ga abin da Zakzaky ya haifar a jihar Kaduna na zubar da jini da kashe mutraka wanda basu ji ba basu gani ba da halaka dukiyan al'umma, wanda duk wanda ya san tarihin jihar Kaduna ya san barnan da Zakzaky yayi. Sannan kuma na biyu, maganan Boko Haram kanta da ta gabata, ai ta nemi matsuguni a Kaduna, wanda kuma da'awan Tatsine mafari ne na da'awan Boko Haram mu a fahimtar mu ta Ahlus Sunna. Sannan mun yi kira zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Alhaji Uba Sani Sanata, a babin kyautata masa zato da son zaman lafiya ga al'umma, da a kirayi waɗannan mutane biyu a tutsiye su tutsewa ta ilimi, kamar yadda takwarorin mu jihar Kano suka yi akan dan uwanmu Malam Abubakar Triumph, sai wasi bayani na ilimi da ke tabbatar da da'awan da suke kai. Idan mu ke kan kuskure, gwamnati ta nuna kuskuren mu dan mu gyara. Idan ya bayyana su suke kan kuskure, to gwamnati ta ja musu layi, domin haifar da fitina addini a jihar Kaduna ba zai ma kowa kyau ba.
Ba kwa tunanin watakila 'yancin faɗin albarkacin baki da ake da shi a tsarin mulkin Najeriya kusan za a iya cewa zai iya kawo tarnaƙi ga wannan ƙorafi na ku?
Yancin faɗin bakin ne ya samuwa muka faɗi namu albarkacin bakin. Tunda mun faɗa ya faɗa, sai gwamnati ta shiga ta hukunci. Tunda mun faɗa ya faɗa, ai shine amfanin gwamnati. Yana da yanci ya faɗa abin da ya faɗa, muna da yanci mu ce ya saba ma addinin mu. Da haka kuma gwamnati wajibi ne ta tsare ma mutane addini ko da akwai yancin magana. Saboda haka indai gwamnati za ta yi adalci, ta zo ta tsiye shi, ya faɗa mu faɗa, sai a hukunci akan mara gaskiya.
Malam Tahir Umar Tahir shine mai taimaka ma gwamnan jihar Kaduna akan abin da ya shafi addinai. Shi ma ya yi bayanin ta yadda ya karɓi wannan korafin.
Na karɓe su a madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna, kuma na karɓi duka waɗannan korafe-korafe wanda in Allah da za mu gabatar ma mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kaduna, kuma za a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. Alal hakika na gaya musu cewa mai girma gwamna yana farin ciki da irin wannan, ya ga wani mutane su ga wani abu da zai kawo tashin hankali a jihar Kaduna ko zai kawo wani ci gaba ko wani naƙasu, sai yi maza maza su zo su sanar. Mai girma gwamna yana kan gaba wajen ɗaukar mataki, kuma yana yaba ma irin wannan effort ɗin.
Ka ce za ɗau mataki, kamar wani irin mataki kenan?
Alhamdulillahi, kamar yadda a wurin bayanin su da bayanin mu ya haɗa kan ai irin wannan ya faru a jihar Kano da wasu wurare, kuma gwamnati ta sa kwamiti ta yi bincike, sannan ta ɗauki 'yan matsaya. So in Allah ya yana tabbatar musu da cewa a madadin mai girma gwamna, gwamnati za ta ɗauki duk matakin da ya kamata a ɗauka.